Ke kasancewa kenan a inda a harabar babbar kotun jihar Kano da ke Miller Road, inda aka yi shari'ar takarar gwamnan Kano, inda jam'iyyar APC ta kalubalanci a gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma yanzu kotun ƙarƙashin Justice Osadebe ta ce ta ƙwace shari'ar, ta ƙwace kujerar gwamna, ta dankawa a tsohon Nasiru Yusuf Gawuna. Yanzu yadda take kasancewa kenan bayan tsaro da aka tanada a waje da cikin wannan harabar kotu. Yanzu ga wanda muka tattauna da shi, shine Barista Bashir Tudun Wuzurci, wanda shine lauyan da yake kare ɓangaren shi Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ga kuma 'yan jam'iyyar APC da yau suka samu nasara, su ma ga lauyoyinsu nan ana tattaunawa da su dangane da wannan shari'a. Bari mu ji daga bakin sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC da kuma a tsohon kwamishina. Sakataren jam'iyyar APC, me za ka ce dangane da wannan hukunci?
Ba abin da zan ce, kawai sai dai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kama wannan. Dama kullum abin da muke ta gaya al'umma ke cewa Abba Kabir ci zaɓe halattacce ba. Kuma yau gaskiya ta tabbata, tribunal ta tabbatar na farko dai shi Abba Kabir ba halattaccen ɗan jam'iyyar NNPP ba. Sannan kuma ƙuri'a wajen 165 da muka cewa wannan ƙuri'a ɗin ba daidai take ba, haramtacciya ce. Yau ta tabbata kawai an kwashe 28,000 haka. Shi Gawuna yana bin su 35,600.
To, zuwa yanzu idan suka ɗaukaka ƙara, kuna ganin a gaba ma za ku wannan nasara da kuka yi za ta tabbata?
To ai wato ita fa gaskiya guda ɗaya ce. Idan ma ka ji ko ina dai, gaskiya ɗaya ce, ba ka neman ado ba wani abu da za ka yi. Ni da shawarar da nake so
To, Musa Ilyasu Kwankwaso a tsohon kwamishina ne a jihar Kano hawa-hawa, kuma yanzu haka zababben dan majalisa, tunda kotu ta tabbatar shine ya ci zaɓe a ƙaramar hukumarsa ta Madobi, Kura da Garin Malam. Me zaka ce? Kana kotu aka wannan hukunci, me zaka ce?
Na farko dai mu gode wa Allah, ko mu faɗa cewa duk wanda ya takura a al'umma, Allah zai takura masa. Kwankwaso da yaran sun zo sun cutar da al'umma jihar Kano, mutane sun mutu da yawa. Kuma muna faɗa cewa in Allah ya yarda, tunda mun je kotu za mu yi nasara. Kuma suna cewa in mun je kotu mu sha magani. Yau cikin ikon Allah, duk waɗanda suka zo kwamishinoni, kowa da izo ya sha magani ya warke. Mutum ɗaya ne, sakataren gwamnatin jihar Kano, shi kaɗai ne bai sha magani ba, amma za mu je da wannan mu sayo magani mu ba shi wanda zai samu lafiya shi ma Allah ya. Kuma za su ce za su je appeal, in sun je appeal za su faɗi, in suka sake zuwa Supreme Court ma za su faɗi. Mu daga yanzu mun ƙirga wata 4 cir ko ƙasa da haka, Gawuna za a rantsar da Murtala Sule Garo, kuma a ci gaba da taimaka al'umma. Mu ba za mu wulaƙanta su ba, amma za mu bi ƙa'ida mu taimaki al'umma, shine a gaban mu. Su kuma sun wulaƙanta mutane, ga abin da ya same su.
To, yawa. To, ga barista Sunusi Musa San, guda ne kai daga cikin lauyoyin da suka shiga wannan shari'a, me zaka ce dangane da wannan hukunci da aka yi?
Shine tabbatar cewa kuma mun tabbatar wa da kotu cewa duka da'awanmu da muka yi mun tabbatar da wannan, kuma mun nuna cewa jam'iyyar NNPP na ta bai dace ta yi takara ba. Kuma bayan wannan mun tabbatar da kotu cewa an yi aringizon ƙuri'a, wanda da aka cire wa'annan ƙuri'u da aka yi aringizon gwamnati.
Shin kana ganin kun shirya idan suka ɗaukaka ƙara zuwa kotun gaba?
Yawa. To, yadda ta kasance kenan a harabar babbar kotun jihar Kano da ke Miller Road, inda a nan ne aka yi wannan shari'a. Ga jami'ai sun kwashe kayansu na dama, tun da wannan kotu ta wucin gadi ce, iya wannan hukuncin za ta gashi su ne a waɗannan motocin sun kwashe kayansu sun yi gaba. Ga kuma ragowar lauyoyi suna ta tattaunawa, ana jajen, masu jaje suna jaje, masu kuma murna suna yi. A nan za mu naɗe tabarmar shirin a daidai wannan lokaci, mu haɗa a shiri na gaba. Nasir Salisu Zango suna daga nan Deutsche Welle, daga nan daga DW da ke nan da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus, daga nan Kano, Kanon Dabo, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.